A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da takwaran aikinsa na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Mohammed bin Zayed, inda suka daidaita akan cirewa Najeriya takunkumin visa. Bayan haka za ku ji cewa gwamnatin riƙon ƙwaryar Jamhuriyar Nijar ta tsige shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai, amma a hukumance dai ba a bayyana dalilin ɗaukar wannan mataki ba. Sannan kuma za mu kawo muku rahotonmu na musamman da kuma labaran wasanni, amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran duniyar, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Litinin masu aikin ceto a ƙasar Morocco sun ci gaba da neman sauran waɗanda suka tsira daga girgizar ƙasa mafi ƙarfi, yayin da yawan waɗanda suka rasa rayukan nasu ya ƙaru zuwa aƙalla 2,497. Gwamnatin ƙasar ta ce tawagar masu aikin ceto daga ƙasashen Birtaniya, Spain, Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun shiga aikin a ƙoƙarin da ake na tona baraguzan gini a ƙauyukan da ke kan tsaunuka. Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6.8 ta afku ne a daren Juma'a, inda ta raunata akalla mutane 2,476 baya ga waɗanda suka rasa rayukansu. Ma'aikatar kula da yanayin ƙasa ta Amurka ta ce nisan girgizar ƙasar ya kai kilomita 72 kudu maso yamma na Marrakesh. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa mutane 300,000 ne girgizar ƙasa ta shafa, wadda ita ce girgizar ƙasa mafi girma da ta afku a Maroko cikin shekaru 100. Ayyukan ceto sun riƙa tafiyar hawainiya. Wasu 'yan ƙasar ta Morocco kuma sun riƙa bayyanawa ta kafar sada zumuntar zamani cewa gwamnati ta riƙa hana masu aikin ceto shigowa ƙasar domin taimakawa. A jiya Lahadi shugaban Amurka Joe Biden ya ce gwamnatinsa a shirye take domin bayar da duk wani taimakon da ya dace ga ƙasar ta Morocco. A yau Litinin ne 11 ga watan Satumba Amurka ta yi bikin tunawa da zagayowar ranar harin ta'addancin da ya kashe kusan mutane 3,000 karo na 22. A wani lokaci ne a yau shugaba Joe Biden ya gabatar da jawabi ga jami'an soji da jami'an kiwon lafiya da iyalansu a wata cibiyar sojoji da ke jihar Alaska. Biden ya yada zango a Alaska ne kan hanyar shi ta koma gida daga tafiyar da ya yi a waje da ta hada da halarta babban taron G20 a India da ganawa da ya yi da shugabanni a Vietnam. Duk da cewa bikin na ranar Litinin zai zama wani lamari da ya gudana ba tare da ganin fuskar shugaban kasa ba a wuraren da lamarin ya afku a biranen New York, Pennsylvania da Pentagon, bikin zai ci gaba da zama abin misali. A shekara ta 2005 ne shugaba George Walker Bush ya gudanar da bikin tunawar daga wani fili a White House, yayin da shi ma shugaba Barack Obama ya kasance a wani yanayin shiru na tunawa da waɗanda lamarin ya ritsa da su daga fadar White House a shekarar 2015, kafin daga bisani ya halarci wani biki na tunawa da ayyukan soji a Fort Meade da ke kusa. Ana sauraron labaran ne daga nan Sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. A yau Litinin shugaban hukumar kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce janyewar Rasha daga yarjejeniyar fitar da hatsi ta kogin Bahar Aswad da har-haren Rashin akan wuraren ajiyar hatsin Ukraine sun haifar da tashin farashin kayan abinci a ƙasashe masu tasowa da dama. Da yake magana a yayin zaman hukumar kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin Geneva, Turk ya ce tashin goron zabi da farashin kayayyakin abinci ya yi ya sa damar da mutane da dama ke da ita na samun abinci ta kubce musu. Ya bayyana musamman halin da ake ciki a Somalia, inda ya ce ƙasar da daɗewa ta dogara ne da alkama da take samu daga Ukraine da Rasha, inda wargajewar yarjejeniyar fitar da hatsin ta zame mata babbar matsala. Yarjejeniyar fitar da hatsin ta kogin Bahar Aswad ta ba Ukraine dama fitar da hatsi ta kogin Bahar Aswad. A watan Yuli ne Rasha ta fice daga yarjejeniyar, inda ta yi korafin cewa ba a mutunta yarjejeniyar da aka yi a lokaci guda ba na cire mata duk wani shinge domin fitar da nata kayan abincin da takin zamani zuwa waje. A yau Litinin ne shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa sauyin yanayi yana haifar da ayyukan gaggawa kan bil'adama a ƙasashe da dama, inda ya jaddada buƙatar da ke akwai na yaƙi da masu gurɓata muhalli. Da yake magana a gaban hukumar kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk ya buga misali da tashin hankalin kwanan nan akan muhalli, wani tashin hankali da ya shafi duniya baki ɗaya. Ya bayyana yadda a baya ya ziyarci Basra da Iraki, inda itatuwan dabino ke jere, amma a yanzu fari da tsananin zafi da tsananin lalacewar muhalli da ƙarancin ruwa suka sa komai ya gushe ya koma tamkar karmami da ƙura. Turk ya kara da cewa sauyin yanayi Ya tilasta miliyoyin mutane shiga fari, lamarin da ya ce yana gusar da fatar da mutane ke da ita da damarmaki na gidaje da rayuka. Ya ce a 'yan watannin nan gargaɗin gaggawa ya zama tabbatacce ba ɗaya ba ba biyu ba ga dukkan faɗin duniya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da takwaran aikinsa na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Mohammed bin Zayed. Sun kuma daidaita a kan cirewa Najeriya takunkumin da aka sanya mata na samun visa da kuma sufurin jiragen sama. Ministan ma'aikatan wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, wanda ke tare da shugaban Najeriya Bola Tinubu a wurin ganawar, ya yi wa wakilin Muryar Amurka Umar Faruk Musa ƙarin bayani.
Gaskiya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ya wannan yunkuri, ya wannan ƙoƙari, ya tattaro mu duk, ya ce a taho nan a zo a zauna a yi magana, a daddale, a ƙara fahimtar juna. Ya nuna kuma hikima da fasaha da fahimtar al'amura da suke dangane da shugabanci da kuma kasuwanci.
To bayan maganar jiragen saman nan da kuma visa, menene aka yi wanda zai taimaka wa Najeriya wurin bunƙasuwar tattalin arzikinta?
Idan da muka je dama magana ɗaya ce, a da za a jawo 'yan kasuwa da sauran ƙasashe su zuba hannayen jari a Najeriya domin cimma nasara a abubuwan nan guda takwas wanda shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya zayyana cewa su ne abubuwan da suke da muhimmanci da yake so ya ga a mulkinsa an cimma nasara.
E, amma zai yiwu ko ana sa ran Daular Laraba nan ta sanya jari a tattalin arzikin Najeriya kamar yadda muka ga rahotanni na ambato cewa an yi tsakanin Bola Tinubu da shi Maktoum ɗin nan?
To wannan tattaunawa ne a tsakaninsu, sai mu jira mu ga abin da zai biyo baya. Amma dai kaga ga nasara nan a fili a bayyane. Emirates, ba ma Emirates kawai ba, har da Etihad, wato kamfanonin jiragen saman su guda biyu, dukkan su za su koma zirga-zirga tsakanin daular Larabawa da Najeriya. Sannan kuma maganan visa za a buɗe, 'yan Najeriya suke so su to ƙasarsu su ringa samu kamar yadda ake yi da.
To wani tsari aka yi na basussukan da wayannan kamfanonin suka bin Najeriya wanda shine sanadin suka daina hada-hada ƙarƙashin tsohuwar gwamnati?
Dama an biya da yawa a ciki, abin da ya saura kaɗan ne, amma abin da dama ake gudu shine kare ƙara taruwa. Amma yanzu wannan fahimta da aka samu a tsakani ya nuna cewa wannan ya zama tarihi, an riga an wuce wurin.
To me kuke fata ita Daular Laraba ku kuma Najeriya za ku yi mata dangane da hada-hadar jirage ko kuma ba da vizoji ga sauran 'yan ƙasarsu da ke son su zo Najeriya?
A mu ma za mu sauƙaƙe namu zuwa ƙasar mu. Kar ka manta cewa mu ma akwai jiragen saman mu da suke zuwa wurin su, su ma za su ƙara kiyayewa da dokokinsu. Sannan 'yan ƙasar mu da sukan zo nan wanda ba kasuwanci suka zo yi ba, suke musu ta'addanci, suke abubuwan da ba su dace ba, nan ma za a dinga tantancewa a tabbatar da cewa irin wannan ba su samu daman zuwa ba tun farko ma. Saboda haka wannan sai an ƙara kiyayewa da wannan.
A gaida Umar Faruk Musa da ya yi wannan hirar. Gwamnatin riƙon ƙwaryar Jamhuriyar Nijar ta tsige shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai kwanaki kaɗan bayan da ya nuna rashin jin daɗinsa akan yadda wasu daga cikin masu zanga-zangar nuna buƙatar ficewar sojojin Faransa ke wuce gona da iri har ma da yin fatali da doka. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mana Barma ya aiko mana ƙarin bayani daga birnin Yamai.
Da hantsin wannan Litinin 11 ga watan Satumba ne takardar tsige shugaban 'yan sandan birnin Yamai, Controller General Abdulsalam Muhammad, ɗauke da sa hannun ministan cikin gida General Muhammad Tumba, ta fara karaɗe kafafen sada zumunta, wacce wata majiyar sabbin hukumomin na Nijar ta tabbatar mana da sahihancinta. Abin tuni, a ranar Larabar da ta gabata ne shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai, Abdulsalam Muhammad, ya gargaɗi masu zaman dirshan a harabar sansanin sojan Faransa da ke dab da filin jirgin saman Yamai su koma gefen titi domin baiwa masu ababen hawa damar kai da kawo ba tare da wata tsangwama ba. Haka kuma ya nuna rashin jin daɗinsa a kan yadda wasu daga cikin waɗannan mutane ke uzurawa masu ababen hawa da suke tilasta cire bel ga masu motoci da hular kwano ga masu babura. Controller General Abdulsalam a wannan rana Ya sanar cewa suna da bayanan cin zarafin mutane a wannan wuri, ciki kuwa har da yi wa mata fyaɗe. Saboda haka ya buƙaci haɗin kan jagororin zanga-zangar domin tabbatar da doka da oda. Ba a dai bayani a hukunce ba kan dalilan ɗaukar wannan mataki, to amma a ra'ayin wani ɗan farar hula na gamayyar Réseau Espérance, Bashar Maman, za ta yi abin na da nasaba da furcin da shugaban 'yan sandan na Yamai ya yi game da abubuwan da ke wakana a harabar Escadrille.
Kai da ke babban dan sanda wato garin, kai ya kamata ka je ka ba da gudunmuwarka gwagwarma a yi ta cikin tsanaki da cikin kare haƙoƙin mutane kuma da kare dukiyarsu. Ba ka koma baya ba ka soki abin. To wannan suka ina jin ita ce bata ma mutane daɗi ba, kuma bata yi daidai ga al'amuran sauyi wanda ake nema ƙasar Nijar ta kubce daga mulkin mallakar Faransa.
Dama tun a ranar ziyarar ta Kwantarola Janar Abdulsalam, ɗaya daga cikin jagororin wannan zanga-zanga, Gamace Muhammadu, ya rubuta a shafinsa na Facebook cewa kalaman na shugaban 'yan sandan birnin Yamai zagon ƙasa ne da ya kitsa takanas da nufin ƙarfafa gwiwa ga mukarraban tsohuwar gwamnati. Saboda haka ake ganin rubutunsa tamkar shawara ce ya baiwa hukumomin mulkin soja.
Ba mamaki yanzu da yake gwamnatin 'yan ƙasa ne, dole ya yi aiki da ra'ayin 'yan ƙasa. Dan hula yana gayin buƙatar jama'a ne kuma wadda take daidai da abin da mutane suka hankulta.
Tun a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli ne matasa suka kaddamar da ayyukan binciken motoci da ababen hawa a titunan birnin Yamai, galibi da daddare, da nufin daƙile yunkurin dukkan wata aika-aika. Haka kuma irin wannan aiki ke gudana daga ran 1 ga watan Satumba a harabar sansanin sojan Faransa. Sai dai wasu mazauna birnin Yamai sun koka kan yadda wasu daga cikin masu aikin binciken ke fice gona da iri. Wasu ma na ganin tamkar masu zanga-zangar na shiga hurumin jami'an tsaro. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoton. Kuma ga rahotonmu na musamman wanda ya taɓo batun hukuncin da kotu ta yanke a kwanan nan a Najeriya game da ƙorafe-ƙorafen zaɓen shekarar 2023 da aka shigar a gabanta. Ga Sani Sha'ibu Malumfashi da ƙarin bayani.
A Najeriya, tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a karan farko tun bayan saukashi daga karagar mulki ya yi bayani game da hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa ta yi, inda ta wancakal da karar da su jam'iyyun Labour, APM da kuma PDP suka kai. Ya ce hukuncin da suka yanke na ayyana Bola Tinubu da mataimakinsa a matsayin wanda suka yi nasara a zaɓen nasara ce ga demokaradiyya da kuma al'ummar ƙasa, kamar da yadda tsohon kakakinsa Malam Garba Shehu ya mana bayani.
To, wannan jawabi nasa mai muhimmanci ya taɓa abubuwa biyu ko uku. Na farko dai, ita wannan shari'a yadda ta fito, wato nasara ce demokradiyya. Nasara ce ga al'ummar Najeriya, saboda su al'umma da suka tururuwa suka zo suka zaɓi wannan gwamnati ta APC. Ai ba za su so bayan gumi da suka sha da ɗawainiya da suka yi wajen wannan zaɓe a zo a ce an rushe wannan zaɓe ba. Saboda haka an martaba su, an ba su darajar su a yan matsayin su na 'yan ƙasa, saboda abin da suke so ne kotu kuma ta ce ta amince, an bar musu zaɓi da suka yi. Magana ɗaya kenan. Na biyu shine masu shari'an nan sun nuna ƙarfin hali da ƙarfin zuciya, saboda irin kurari da barazana da ake musu. Ba ni ban taɓa ganin ƙasar da za a ce an sa kotu kai ka a nan kawo ka kara kuma kai kake ba da umarni ko kake barazana ga mai shari'a ka ce sai yadda kake so za a yi, in ba a yadda kake so ba, a'a, za ka kawo fitina a ƙasa ko ka kawo abin da ba a so. Amma alhamdulillahi masu shari'a sun nuna ba a isa a yi musu wannan ba. Sun bi doka, sun bi abin da shari'a ta ce, suka ce a'a, ba za a yi mana barazana don mu karkatar da a kai shari'a ba. To wannan abun yabo ne gare su, kuma shugaban Muhammadu Buhari ya yaba musu, ya yi fatan alheri ta kanta wani gwamnati a ƙarƙashin shugabancin Sanata Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima.
Dukansu dai sun garzaya ya zuwa kotun koli don neman haƙƙinsu. Me za ka ce?
Eto dama ce tsarin mulki ya ba su cewa za su iya zuwa har kotu. Saboda haka mu ba za mu ce daidai ba. Amma dai kuma da za ta kyau tun daga Laraba ake zaɓe. Irin wannan hukunci ba taɓa awa 12 ana gabatar da shari'a a hukuncin ta irin wannan wanda aka yi ba.
Sun farke kowace laya, sun yi bayani dalla-dalla, ko ba mu ga yadda za su kai gaba ba. Amma tun suna da kuɗin da za su ba masu kai ƙara, lauya da sauransu, su je su ma su ci abinci.
Garba Shehu, kakakin tsohon shugaban ƙasa. Shi ma shugaban Ahmed Bola Tinubu ya yi na'am da hukuncin da kotun ta yanke, wanda ya ce hakan ya ƙara mai ƙaimi da himma don yi wa al'ummar ƙasar aiki tukuru ba tare da nuna bambancin siyasa ko ƙabila ko addini ba. Tinubu ya kuma jinjinawa alƙalan kotun bisa jajircewar da suka yi wajen yin nazarin ƙorafin da jam'iyyun adawan suka kai, inda suka bi tsarin dokar ƙasa wajen yanke hukunci, wanda a cewarsa yin hakan ya nuna ƙwarewarsu a aiki. Kotun mai alƙalai biyar wanda ke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Tsammani Haruna ta sha yabo. Masanin shari'a barista Mai Nasara Ibrahim Kogo ya ce ta bi tsarin doka ne wajen yanke hukunci.
Abubuwan da ya kamata lauyoyi su yi ba shi ne suka yi ba da yawan su, musamman ma manya-manyan lauyoyin da ake kira senior advocate. Abin da nake nufi a nan shine akwai abubuwa guda uku da ya kamata a fahimta. Na ɗaya, kotu ba da hurumin baka wani hukunci daban da abin da kai ka nema, wato abin da ake kira pleading naka, abubuwan da ka roƙa to shine madogara abin da za a ba da. Sannan na biyu kuma, kotu ba ta ba da hukunci sai ta la'akari da madogararka. Misali, in muka ɗauki kamar maganar cancanta shi mai girma Kashim Shettima da kuma magana takardun cancantar Bola Tinubu daga ƙasar Amerika, da kuma magana zarge-zarge na cin hanci da rashawa, da kuma abubuwa da suka shafi magana 2/3 na Abuja. To wanda ya shafi 2/3 na Abuja, ina jin shi ne kawai yake da nasaba da harkar wannan zaɓe. Abubuwan da suka shafi cancantar tsayawa takara abubuwa ne waɗanda suke kamin ranar zaɓe suka faru. Duk wani abu wanda yake ya faru kamin ranar zaɓe ba a kai shi ga kotu ta musamman, wato tribunal. Ana kai shi ga Federal High Court ne, wato babbar kotu ta ƙasa. Ita wannan kotu tana sauraron abubuwan da suka faru daga ranar zaɓe zuwa ranar abin da ya biyo bayan zaɓe. Shi ne abubuwan da take sauraro. Kamata ya yi kwana 14 bayan an ce ya zama ɗan takara ya kamata su shigar da wannan ƙara, ba abubuwa ne da ya shafi hurumi na ita wannan kotu ba. Kuskure na biyu kuma shine hujjojin da suka kawo, misali hujja da ta shafi alƙalaman zaɓe ko nagartar na'urar zaɓe ko hujja da ta shafi menene matsayin hukumar zaɓe, za a yi amfani da na'ura ko ba za a yi amfani da na'ura ba. Duka waɗannan ba a kawo ƙwararru waɗanda suke masana ne ta ne, kamar misali wanda aka kawo a matsayin wanda ya ba da shaida ta ɓangaren Peter Obi, sai ce shi baya da masaniya akan na'urar BVAS, amma dai shi ya je an yi zaɓe da shi. Har kuma yi bayani a mazaɓu nawa ne kuke jin kuna da yaƙinin an tafka algus, suka kasa kawo jadawalin mazaɓan da suke tunanin an tafka algus. Duk irin waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda yake da su amfani da kwarewa ko kuma ƙwararru su zama su ne shaidun su, ko misali inda wani wanda yake injiniya ne wanda ya shafi yana kerawa ko gyaran wannan na'urar BVAS, kin ga cancanta ya ba da shaida. Inda kuma misali wani jami'in zaɓe ne ko ya taɓa zama jami'in zaɓe ko kwamishinan zaɓe ko wani abu, to kin ga wannan yana da masaniya sosai akan tantance alƙaluma na zaɓe.
A yayin da su 'yan takarar jam'iyyun adawa suka garzaya ya zuwa kotu, shin da wace hujja za su je? Kuma yaya al'amarin zai kasance? Barista Zubair Abubakar ya amsa wannan fatawa.
To a wannan shari'an, kamar yadda ita kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya ta yi, akwai abubuwan da ta tsige su a matsayin ya kamata a ce an je kotun High Court ne na tarayya a tabbatar da wasu abubuwan da aka kawo gabanta saboda matsalar hurumi. Misali, kamar yadda jam'iyyar APM da jam'iyyar Labour suka yi magana akan cancantar mataimakin shugaban kasa a matsayin an zaɓe shi a primaries a senata na Maiduguri, kuma an sake naɗa shi mataimakin shugaban ƙasa. Kaga da tun can baya ne aka ce a yi wannan maganan a tantance kamin ma a ce ya tsaya zaɓe. Akwai matsalar takardar shugaban ƙasa wadda ake cewa ya yi forgery ne daga jami'ar jihar Chicago. To shi ma kotun ta nuna cewar waɗannan abubuwan da an tado su lokacin pre-election mata. Ire-iren waɗannan su ne na tabbata kamin kotun kolin ta ma zauna ta yi shari'a sai ta kalli waɗannan abubuwan, ita ma ta tsefe su sannan ta yi. Amma kaga kamar maganar da aka yi na matsayin Abuja.
Da zaɓuɓɓukan da aka kaɗa da kashi 25% ko kuma bisa jihohi 36 na Najeriya, ya matsayin shi yake? Kotun ƙoli za ta amsa wannan. Na biyu, za ta amsa cewar to magudin da waɗannan jam'iyyu da kowace su ta ce an yi mata magudi, kowace su, musamman jam'iyyar Labour da PDP, kowace tana ganin kamar ɗan takarar ta ya kamata a ce shine shugaban ƙasa. A kotun ƙoli za ta duba shin girman wannan zargi da abubuwan da aka gabatar a gaban kotu ya kai ya ture matsayin da hukumar zaɓe ta ɗauka na ayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Wannan ne zai ba da haske ga hukuncin da za ta yi. To in ka dubi wata matsala kuma ta IReV, wannan na'ura da ake harba sakamakon zaɓe wanda jam'iyyar PDP ta yi maganan shi, ƙorafin da jam'iyyar ta yi shine an tura sakamakon zaɓen 'yan majalisa a na'ura. Amma zaɓen da aka yi daidai da shi sai kuma ba a tura shi a na'ura ba. To wannan abin da kotun ƙoli za ta duba shine ya matsayin IReV yake a doka. Yana saɓanin matsayin da ita kotun ɗaukaka ƙara ta ɗauka ne, ko kuma yana daidai da matsayinta? Wancan ƙorafe-ƙorafe kuma da aka yi a zauren zaɓe ya zo daidai da Electoral Act? Jam'iyyar PDP ke da gaskiya ko kuma hukumar zaɓe ta tauye mata haƙƙoƙinta ne lokacin da take waɗannan ƙorafe-ƙorafen? To waɗannan abubuwan duka za su je kotun ƙoli. In suka rubuta waɗannan bayanai, bayan sun rubuta dalilan ƙaransu, lauyoyinsu za su rubuta abin da ake kira appellant's brief. In aka ba waɗancan ɓangaren, su kuma za su rubuta abin da ake kira respondents brief. Sannan a ɗauki ranar da za a zo a gurfanar a gabatar a gaban alƙalai, su kuma sai su ba da ranar da za su yi hukunci. Shi wannan ba zai ɗau lokaci sosai ba, saboda shaidu ba za su bayyana ba a gaban kotu. Za a yi amfani ne kawai da rubuce-rubuce na takardun da lauyoyi za su gabatar, sai alƙalai su yi hukunci bisa wannan.
Barista Zubair Abubakar da ke zaune a birnin Kaduna. Hausa dai na cewa ba a san mace tuwo ba sai miya ta ƙare.